الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To godiya ta ƙara tabbata ga Allah. Ga cikin yardar Allah mun wayi gari a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijira ta 1447. Kafin gabatar da nasiha, akwai wani bawan Allah Yusuf Adam a nan kasuwar Beirut Road take. Bara ma ya ba wa marayu na wani abu. To wannan karan ma ya aiko da 30,000, ya ce a sa musu kuma ya masa addu'a. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa masa a cikin mizani, Allah ya biya buƙata. Jiya mun yi bayanin abubuwan da muke da buƙata wajen yadudduka da kuma abin da ya shafi ɓangaren atamfa. Atamfa turamanmu da ya rage dama turmi 16 ne, su kuma ɓangaren maza bandar yadi mai goma goma guda 15. To alhamdulillahi, daga ɗaya kuɗaɗen nasu da aka tattara ɗin ga su an samu an saya, insha Allah su ne ake gani yanzu ga suna a gaba. Muna fatan Allah ya saka wanda duk suka taimaka din da alkhairi. Insha Allah za a tsaya a ga yanda za a rarraba musu domin abin ya sadu da su kai tsaye insha Allah. Allah ya sa albarka, Allah ya biya buƙata, Allah ya ƙara taimako. Wannan alkhairin da duka mun riga mun sani dama dai ba zai faɗa haka ba. To muna fatan abin da Allah ya shirya na yi wa dukkan waɗanda suka kyautata, to Allah ya kyautata musu. Yana daga cikin abin da ya kamata mu gane game da sha'anin harka ta wannan ibada ta alkhairai da aka samu mu yi wannan, mu wannan, mu wannan. To za mu gani hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Duk sanda ka yi abin alkhairi, to saboda haka alkhairin shi yake biyo maka. In dai kai alheri, to Allah yadda alherin za ka gani. Shi yasa can ma Allah ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin ay khairan yara. Duk wanda ya wani abu da yake in dai na alheri ne, ko mai kankanta sa ko ya yake, saboda haka na alkhairin na saboda haka zai gaishe. Kuma kamar yadda Allah yake faɗa mana, fa asabahum Allah bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Allah ya ce wa zalika jazaa'ul muhsinin. Dan haka ko da a magana ne, ko da aiki ne, dan haka Ubangiji zai baka lada ne. Allah yana ba da lada dangane da abin da suka ambata ko suka faɗa, da samun gidan aljanna wadda korama ke gudana ta ƙarƙashinta, idan kuma suka shiga za su dawwama a ciki. To wannan ko shine sakamako wanda yake kyakkyawan sakamako. A wani wurin Allah yana gaya mana lahum ma yasha'una fiha, lahum ma yasha'una inda rabbihim, sai ce zalika jazaa'ul muhsinin. Suna da abin da suke da shi na sha'awa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da suka so ɗin nan to Allah ya ba su. Wannan ko shine sakamakon da yake kyakkyawa. Da haka aikin alheri kada mu fasa. Kun ga cikin yardar Allah mun shiga kwanakin da ake ta ambata ɗin, za su zo kwana 10. An yi kashe biyu, mun gama da ɗaya, muka zo na biyu, to yanzu wannan ne na ƙarshe ɗin. Shi ne mai zafin wanda muke ta maganar cewar ƙarin aiki, nacewa, ƙoƙari, himma, saboda waɗannan su ne kwanaki guda 10 da za a yi sallama da su. Daga su babu ƙarin wata 10, kuma ba dole ne 10 ta cika ba. Yana iya zama 9, yana iya zama 10 ɗin. To yau mun ɗauki azumi na 21. To kun ga da rana ta faɗi shi kenan, ita ma ka sake haɗe ta. Da haka magana 9 ko 8 za a sake komawa, sai abin da hali ya yi na wajen ganin wata. Idan Allah ya sa an gani, to kun ga shi kenan. In ba a gani ba, don haka za a cika guda 30. To a daidai wannan lokacin, kamar yadda mun ambata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara dagewa ne da himma wajen aikace-aikace, wannan har ta sa yake barin gida ya koma masallaci ya tare tsawon kwanaki guda 10 a kuma shekararsa ta ban kwana. Saboda haka har yayi wannan zama na kwana 20. Kuma kamar yadda tun farko farkon azumi muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum sai ya haɗu da mala'ika Jibril wajen gudanar da abubuwa na alheri, musamman game da darasa na karatun Alƙur'ani, wanda suke yin bita kullum kullum sai mala'ika Jibril ya zo. Wannan daga cikin falala da albarka da alkhairin da wannan wata ya zo da shi, wanda ake son a tsaya a hidimta ma Alƙur'ani din, a ba shi kula da ta dace, musamman wajen tilawarsa, karanta shi da kuma fahimta. Ana samun tadabburi na ma'anonin Alƙur'ani din, ba wai zallar tsurar karatun ba, a'a, ka dinga fahimtar me Alƙur'ani yake umartarka, da yadda za ka iya fahimtar gane abin da ya ce da kai, sannan ka yi aiki da abin da ya faɗa maka. Da abubuwa na dokoki da jan kunne, to duk da ya yi maka, saboda haka ta wannan fuskar shi ma, saboda haka sai ka gane, kuma sannan ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka bar laifuffuka ko kuma ka bar abin da ba a so ɗin nan, saboda haka mutum ya janye masa. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Daga inda za mu gane alherin wannan ƙarshen goma na ƙarshe shine wannan itikafi ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa dama. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To amma mu sani itikafin nan na da dokoki, na da tsari. Dan haka duk wanda Allah ya taimake shi ya ga yana da dama, domin farko dama ce take bayarwa. Waɗannan ba abubuwa ne na wajibci ba, na tilas da za ka kallafa wa kanka a dole dole, saboda haka bari za ka tafi ka je ka tare a cikin masallaci. Damar ce idan ta samu to a dama da kai, ba ta samu ba ta wannan ɓangaren, to saboda haka babu lalle babu dole. Hanyoyin Allah suna da yawa, kuma hanyoyin na ibada suna nan jibge. Saboda haka rashin shigar ka itikafi ba zai sa cewar ka kasa yin bautar Allah ba. Amma idan ka samu dama, to kai ƙoƙari dan ka je. Kwana 7 ne, ba kwana 10 ne, kwana 7 ne, kwana 3 ne, kwana 1 ne za ka iya yi, babu laifi. Malamai sun tabbatar da wannan. Da haka za ka iya shiga gwargwadon iyawarka. Idan ya zama na ba ka da lokacin ka, saboda haka shi kenan ka haƙura. Allah ya ga niyyar ka, kyakkyawan niyyar da kai domin ka samu kai ta, kuma Allah ya ba da dama ba. Musamman ga mutanen da suke ma'aikata ne, babu damar kuma su tafi hutu, musamman wanda yake aikin ɗamara irin su ɗan sanda da sauransu, ma'aikata, likitoci, da wuya yawancinsu ga suna da hutu. To kaga wannan bayan da za a yi, ana da buƙatar ka, al'umma na da buƙatar ka, to a irin wannan kar ka damu kanka. Allah ya sani aikin da kake yi da yadda kuma zuciyarka ta rataye da abin da kake so na alkhairin can, to Allah ba zai wofantar da kai ba, ba zai bari saboda haka ka rasa samun wani abu na alheri ba. Idan ka tsaya ka ba da kulawar da ta dace ga waɗanda ya kamata a ba su kulawar, to wannan ma tausayawar da taimakon da kai, saboda haka Allah zai taimake ka. To don haka muna ƙara jan hankalin waɗanda sun yi azama, to amma kuma suna ta tuntuntuni su shiga ne ko kar su shiga. In sun shiga nan suna iya aikata laifi. Kai kana jami'in gwamnati ko kana ma'aikacin gwamnati, ka tafi ka je ka shiga, to ka aikata laifi. A'a, kana son ka ɗan yi ƙwange ta wannan fuskar, to kuma ga jama'a za su zo waɗanda suke da buƙatar gudunmowarka ko kuma wannan haƙƙin nasu ne dama wajen kulawa, to kai kuma kana son ka je ka shiga, to kar ka shiga, shi ne fi maka alkhairi. Ka tsaya ka yi wannan aikin, shi ma itikafin ka ne wannan. Saboda haka kada ka matsa wa kanka, kar ka takura kanka, kar ka tada hankalinka, kar ka ce kai a dole dole sai ka yi. To wanda yake da damar, alhamdulillah, saboda haka ya tashi ya je ya shiga. Idan ya shiga nan ya sani zama ne ya same shi, kuma zaman nan ba zaman hira ba, ba zaman karatun jarida ba, ba zaman shiga social media da karance-karancen wasu abubuwa saɓanin abin da aka saba ba, ba yin kalle-kallen da ba za su taimake ka ba. Kar ka je kawai idan ka yi dinga tsalwa akan wasu fannoni ko wasu abubuwa waɗanda yake addini ma ya haramta maka, ya hana ka. Da an gaya maka ka kama idanka, ka rantsa idanka, wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah ya faɗa maka matsayin ka na mu'mini, saboda haka a faɗa maka, a shelanta maka, ka rantsa idanka, kare zama na kai ta gwaggwala idanka kana ta kalle kallon abubuwan da yake haramun ne kallon su, ko ba kai kaɗai ba, domin mata ma suna shiga itikafin nan.
Da haka ke ma idan kin shiga, to ki ɗauka daidai kike ke ma da namijin nan wajen ibadan nan, ba a bambanta ki da shi ba. Wajibi ne ki tsare idanki, ki tsare mutuncinki, ki tsare wannan abubuwan da zai sa saboda haka ke ma ki kalla, kin kallo haram kin aikata wa Allah laifi. To ke ma Allah ya gaya miki, ya ce a faɗa miki wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. A gaya mata mu'minai lalle su rantsa idanunsu, sannan kuma su tsare farjikansu, duk abin da zai kai su ga sabon Allah ɓangaren zina, to saboda haka da su aikata, kada su yi. To duka wannan dokoki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To don haka mu gane din dokar da take kan shi mai itikafi. Idan har ya shiga itikafin nan, itikafin nan na farko dai ba ya sako a ina sai a masallaci. Kuma masallacin inda ake buƙatar son a yi shi masallacin juma'a, saboda ko da juma'a za ta ritsa da kai, ta ritsa da kai, to saboda haka ka gani ba maganar fita. Saboda daga cikin dokokin ba za ka fita ba, in dai ba akwai larura mai ƙarfi da ta janyo cewa za ka fita ba. A kana nan a masallaci, sai dai ka fita don biyan buƙata, saboda haka ka dawo. Maganar hira babu, maganar karatun jarida babu, maganar shikenan ka kira gida a yi ta surutu, a amma babu laifi za ka kira a gaisa, za ka kira a kan buƙatar ko a kawo maka ko ka aiko, to duka wannan ba da wani laifi. Amma yana daga cikin abin da yake nasiha da jan hankali, duk wanda ya san ma zai je ya shiga, to ya tabbatar da cewa yana da yanda zai da kansa kuma yana da yanda zai da iyalansa. Domin kar ka je ka kama hanya ka je ka shiga, kai baka san madafa ba, kawai ka dogara ne da abin da za a kawo masallaci a raba, cewar a gashi nan mutane sun kawo abin buɗe baki ko sun kawo abin da za a yi sahur a cikinsa. A ba lalle ne ya zama da cewar ya wadatar da kai ba. To da haka kallafa ma kanka addini dai kamar yadda Allah ya faɗa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da ya san ran nan za ta iya. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Da haka mun ɗora muku wani abin da zai tsananta muku a cikin addini ba. Yuridu Allahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr. Allah yana nufin ku da samun sauƙi ne, amma ba nufin ku da samun tsanani. Sannan Allah ce fattaqullaha mastata'tum. Lalle ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Dan haka babu wani abin da yake na ɗura wa kai nauyi. In ka san ba za ka sami yadda za ka riƙe kanka ba, ba za ka ba da kuɗin cefanen da za a dinga yi maka girkin da za a bi ka da shi a je a kai maka masallaci ba, kawai dogaran ka kai dai kawai in sadakar masallaci ta samu shi kenan, ta samu shi kenan, har ka je ka haifar wa kanka da wata larura, ba ka ci ba ka sha, a wannan kuskure ne. Amma da yanda za ka yi, misali kana da wani amini ko kana da wani aboki ko kana da wani wanda ya ɗauki nauyin zai je ya kai, to kai kuma kana da damar, to shi kenan ka shiga, a ya ɗauki ɗawainiyar ka kuma zai je ya kula da kai, ko kun yi haɗaka kuna zaune da kai da wani aminin naka ko abokinka wanda kuke tare a nan wajen, saboda haka shi kuma yana da ƙarfi wanda ba za ya yanke ba, to wannan ko da ba ka da shi, to kun ga mutum zai iya zuwa je shiga. Amma a fanni na biyu shine ɓangaren abin da ya shafi iyali. Duk wanda ya san yana da mata ko yana da 'ya'ya ko yana da wasu waɗanda nauyinsu yake kansa, su ne kamar iyaye, to ya ji tsoron Allah. Kar ka kama kai sallama da su ka kama hanya ka ce to kai fa itikafi za ka shiga. Da haka ko ku su ci ko kar su ci, kai baka san da su ba, ba su da cefa ne, ba su da abin da za su ci, to kai ka je ka shiga itikafi. Wannan kuskure ne babba matuƙa. Ya kamata ka nemi wata madogara da za a warware musu matsalar su ko da ka tafi, saboda haka ba su da wata damuwa. Idan wata larura ta kama za ta tafi asibiti, saboda haka baka da wata larura, baka da wata damuwa. Ai kuɗi ne, saboda haka shi kenan, ko ta waya ne sai ka tura, to kaga kana da wadatar da zaka yi, amma baka da wadatar da zaka ba su, to kar ka dora kanka. Ba lallai babu dole. A yi haƙuri, Allah ya kai mu wata shekara inda rai da lafiya, ana dama da za a yi, to shi kenan kun ga sai a yi. Babu dama, to saboda haka shi kenan sai a bari. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ya sunnanta mana yin azumin Ashura, kamar yadda ya zo ya samu mutanen Madina gashi suna yi, Yahudawa su da kansu sun faɗa masa dalilin da yasa suke yin wannan azumi, saboda tsira daga bala'in Fir'auna tsakanin Annabi Musa ɗin da kuma Banu Isra'il, wanda yasa dan godiyarsa ga Allah suke yi, ya ce ai mu ne mafi a cancanta da wannan azumin, wato fiye da su kenan. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan ya ce dan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, la in baqaitu ila abin nan sanatul qadim, Ce la asuman na tasai, idan Allah ya kai mu shekara ta gaba, saboda haka zan azamci 9. Kun ga 9 da 10. Sannan ya nuna dalili na yin wannan ɗin domin me? A samu saɓani tsakaninmu da su waɗannan Yahuda. Suna yi mana yi, to amma na mai bambanta da nasu. Sai manzo Allah ya maganar za a yi wannan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai wacan shekarar da za ta gabato ɗin ba. To kun gani, amma niyyar ai ta kullu, niyyar ta shiga, kuma gashi ba gashi mun ɗauka ba, mun kafa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar za mu saba wa Yahuda dan ta hanyar yin azumin 9 da kuma yin 10. Don haka ka kulla niyyarka, idan Allah ya sa baka samu damar da zaka warware matsalar iyalanka da taka matsalar ba akan batun maganar ka shiga itikafi, to ka tsaya ka warware musu. In baka ka samu ba, to sai ka jinkirta, ka bari kawai in Allah ya da Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ko da dan wani adashi ne sai ka iya yi, ka dan ajiye wani abu da kasancewar to zai warware matsalar ka da tasu, to warware musu matsalar. Saboda ka tafi ka je ka shiga itikafin ka. Itikafi alkhairi ne, itikafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka kowa ya kama itikafi ya kama hanyar shiryar manzon Allah. Da haka zaka ga alkhairi mai yawa. Zai wahala mutumin da ya shiga itikafi ya je tare a masallaci ta munajati da Allah, bai da aiki sai sallah, bai da aiki sai karatun alqur'ani, ambatan Allah da kowane fanni, yana kwance, yana zaune, yana tsaye, haka sai salloli da ake ta tayi, sallah ta farilla kun ga ba za ta wuce shi ba, sallar juma'a ba za ta wuce shi ba, hudubobi ba za su wuce shi ba, tafsiran da ake ta yi a wannan lokacin duk ba za su wuce shi ba. Shi daga alheri sai alheri, mala ya sadu da alkhairi. Kuma kun gani dama kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cikin mutane guda bakwai waɗanda za su shiga ƙarƙashin inuwar arshin Allah, ya ce wa wannan rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. To kun ga duk wanda ya je ya shiga cikin itikafi, ai wannan ko raba da biyu ba ka yi ma cewar kai ka san zuciyarsa tana rataye da masallaci. To kuma inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Yana da kyakkyawar shaida, babu wanda yake raya masallaci to sai mai imani da Allah da kuma ranar lahira. To bayan da za a yi wanda ya je ya shiga itikafi ka ce bai je raya masallaci ba, domin raya masallaci yana ɗaya daga cikin raya shi shine a dinga sallah a cikinsa, a dinga karatun alqur'ani, a dinga zikiri, ana nafilfili a cikinsa, ana darussa a cikinsa. To kai ka ba da wannan gudunmawar ka tafi ka je kai, to kun ga kana kyakkyawar shaida akan cewar lallai imani ya tabbata tare da kai. To kun ga ashe ba karaman abu ba ne mutum ya je wannan. Sannan dama ce da zaka samu ka gaya wa Allah bukatu da kai koke-kokenka, naka ne, na iyalanka ne, na gidanka ne, na ƴan uwanka ne, na aminai ne, na makota ne, na sauran al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka gabatar da su, to Allah kuma zai amsa maka, saboda kasancewarka wanda ya taho wa Allah ya tsarkake zuciyarsa kuma yana cikin matsananciyar buƙata. Allah ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su, wane ne wanda yake yaye wato buƙatar mai matsanancin buƙata, wanda yake cikin damuwa kuma ya kuranyan masa da miyagu ko munanan abubuwa, wanda sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka shi yake yi gani. Sannan Allah yana cewa qul ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum, ba dan addu'o'in naku ba, ba dan wadannan addu'o'in naku ba, to ai ku kanku kuma ba ku san yadda za ku samu kanku ba. Gani, wannan addu'ar ana santa. Saboda haka ka zo ka tare a masallaci kana ta roƙon Allah, kana ta gaya Allah, Allah ya mun, Allah ya mun, Allah ya mun. To kuma hanyar da ka ɗauka dama ita ce sahihiyar hanya ta samun wannan biyan buƙata da, saboda tarewarka a cikin masallaci, bakinka ba ruwansa da haram, maganganunka babu haram a ciki. To dama kuma hanyar da ake so kenan ka ɗauka saboda addu'ar ta samu shiga. Kun ga wancan bawan Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aka ambace shi cikin hadisi, kun ga gashi ya taho ash'asa aghbar ya mudda yadihi ila sama, ya rabbi ya rabbi, amma wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Mutum ya taho, alamun sun nuna lalle matafiyi ne wannan mutumin. Kuma kun san manzo Allah ya magana akan addu'ar matafiyi ba ta dawa, ba ta da shamaki da Allah. To amma matsalar ya taho, abincinsa haram, abin shansa haram, guzurinsa haram, to ya za a amsa masa wannan mutumin? Bakin da za a amsa masa saboda me? Ya saki layi.
Wannan sakin layin nasa shi ya ja masa ya fuskanci matsala. To kun ga kwacin da ya saki layi ya fuskanci matsala, me zai biyo masa baya? In yi addu'ar babu karɓa, ba za a karɓa ba, ko ya addu'ar saboda haka da masa da abarsa. To kun ga wannan ba daidai ba ne. To yanzu wannan shi ya tsarkake, shi ba yi yake da mutane ba, shi ba jan giba ma yake ba, shi ba ƙarya yake ba, shi ba wani abu yake ba, shi ba tawaye mudu yayi ba. Ya zo kawai Allah Allah ne kawai a gabansa, ya dage yake. To saboda haka ya roƙa Allah yi mun, kun ga Allah zai masa da izinin Allah. Ba shi kun ga wanda ya je shiga itikafi ya samu alkhairi mai tarin yawa wanda zai taimaki kansa. To lallai lallai dokokin nan dai su ne abun kulawa da ban ka'ida da kiyayewa dangane da abin da zai lalata maka wannan itikafi naka. Kar ka kuskura ka bari ka yi abin da zai lalata maka, ko musamman tarayya da iyali. Wannan na daga kawo cikin abin da zai rusa mata zuwan jinin al'adarsu, saboda haka yana rusa musu wannan itikafi nasu, dole su bari kuma dole su fice daga masallaci, saboda shi masallaci ba wuri ne wanda mai wannan larura saboda haka za su je ta zauna ba. To duka shi babban muhimmin abu kafin ka yi ibada ka dinga samun ilimi akan wannan ibada, wannan shine wajibi. Yawanci kawai abin da mu muke buƙata mu kwaɗaitu da wani abu kawai, ai wannan ibada ce, wannan aiki ne, a kai akwai romo, akwai alheri, ai ni ma zan yi, ko dan yayi ya ce shi ma zai yi. To amma za ka yin, ka san abin da yake cikinsa, ka san wannan lissafe-lissafen, ka san abin da ake so a kiyaye, ka san abin da ake so a yi, sannan ya manzo Allah ya ɗin nan, yaya malaman fiqh duk suka yi bayani game da yanda ya kamata cewar mutum yayi. To sai zama da baka da ilimin. To kun ga kawai hauma hauma za ka je ka buga. Dole ta wani wurin idan an samu an yi daidai, to ta wani wurin ba za a yi ba. Kuma wannan yar caken caken ce, ba wai a zahirinka ka zo ne ala basira ba, a'a ka zo ne akan in an dace an dace, ba a dace ba, saboda haka shikenan. Kuma abin da kake so ɗin Allah ya baka ladan wannan abin da kai, shi kuma babu ruwan Allah. In kai aikin bai dace da karantarwa manzon Allah ba, to kai wa kanka fatali, kuma kai babu ikhlasi, kai wa kanka fatali. Saboda haka sai ka yi karatu, sai ka san Allah sannan zaka bauta masa, sai ka san ya ake ibada, to sannan ne zaka zo ka aikata ta. In ba haka ba kawai shikenan zaka zo ne kai ma ka san abin da kai ba daidai ba ne, kuma da wanda ya sani da wanda bai sani ba ba za su taba daidaita ba. Kamar yadda Allah da kansa ya faɗa ku, kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin zai daidai da wanda ya sani da wanda bai sani ba? Ai ba zai taba daidaita ba. Wannan yana da ilimi, wannan ba shi da ilimi, wannan ya yi daidai, wannan bai daidai ba, wannan ya tabbata asa, wannan kuma a nasa sahihi ne. To wanne za a karɓa? Wanda ya daidai, yanda aka nuna maka, yanda aka ce maka, yanda aka karantar da kai, to haka ake so a yi. Amma ba yanda kawai shikenan kai dai gada kai ko kaga ana yi ko kuma sha'awa ce ta kai ka, to wannan gaskiya yana da saɓani. Da haka dai wajibi ne, kamar yadda nake jan hankalinmu, mu tsoraci Allah, mu kula da ilimi, mu kula da karatu. Babu abin da yake gyara ɗan adam kamar ilimi, babu abin da zai taimaki ɗan adam ya yi ibadarsa kamar yadda ta dace, wallahi sai da ilimi. Ilimin nan shine jin daɗinka, shine garkuwarka, shine kuma nasarar rayuwarka. Sannan kuma ibada muke yi, wannan ibadar ita kuma dama Allah bai tsara ta akan cewar a'a aitar jahilci ba. Allah ya tsara mana za mu yi ta ne da ilimi, da sani, sai da sani, sai da karantarwa, da annabtar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To kun gani magana ce dai ta ilimi, magana ce ta karatu. To kai ka zauna ba za ka yi karatu ba, ko baka sani ba, ga kuma rigima akan baka sanin ba, amma kuma kullun rigima ake da kai, kai ka fi kowa kuma sani. To kun ga wannan matsala ce babba, ya kamata mu tsoraci Allah mu kiyaye. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu, ya datar da mu, ya mana albarka, ya rufa mana asiri. Wannan azumi namu da muke ta yi, Allah kada ya bar mu da kishirwar da ba za ta yi mana amfani ba. Allah ya sa mana da ladan wannan ibada, ya kuma karɓi addu'o'inmu da sauran dukkanin alkhairan da aka yi a harkar marayu, harkar masallaci, ciyarwa da bayan Allah duk suka yi. Mana roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a cikin mizani inda suka faranta mana kuma Allah ya faranta musu. Allah ka cika mana burin mu, ka ba mu Aljannatul firdaus, ka datar da mu, ka ji kan magabatan mu, iyayen mu, malaman mu da sauran al'ummar mu, ka shirya da yamu da matasan mu, da sauran lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya ka inganta lafiyar su, Mutanen da ke cikin halin kaka na kayi, musamman waɗanda ake cewa an yi kidnapping ɗinsu da sauran musibu na Boko Haram, Allah kai mana magani, Allah ka ƙarshen lamarin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.